Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sanin karkance da kwacin sabishir. Labarin wata ɗaliba mai ban tausayi da tarsa rayuwarta, sanadiyar suka ci mahaifanta. Mai da ku sani, a wannan zamanin da muke ciki yawan lalacewar tarbiyyar yara yana faruwa ne daga cikin gidansu, inda wasu kawayen yayansu ko kuma yan uwansu ke zama sanadiyar lalacewarsu. Sai dai a wannan karan mun samu wani labari mai ban takaici ta yadda wasu masu hidima ga gida suka yi sanadiyar lalacewar wata yarinya har ya sanadiyar rasa rayuwarta. Kafar mu ta samu labarin ne daga TikTok inda aka yi tattauna da malamar su yarinyar take mai bada labarin abin da ya faru da ita. Wato yarinyar kullum ta zo aji a karkace take zuwa, sannan kuma ba ta daɗewa a zaune sai ta tashi, kuma kullum take zuwa makarantar ba. Malamar ta tambayi yarinyar ko me dalilin da na san kin zuwa makaranta, sannan kuma take kin zama a kilas. Sai ta faɗa malamar, zan same ki a ofis na gaya miki wannan magana sai ni da ke kaɗai. Yarinyar tana shiga ofis ɗin malamar tasu sai ta cire zanin da ke jikinta. Abinda malamar ta fara gani a jikin yarinyar shine famfas a jikinta. Sai ta tambayi yarinyar me yake faruwa? Sai yarinyar ta cire famfas ɗin da yake jikinta. Nan take tsutso take fitowa daga jikinta. Sai malama ta tambaye ta wannan fa? Sai yarinyar ta ce gaskiya mama kin ga dai babu alamar talauci a jikina ko? Malama ta ce haka ne. Sai ta ce to wannan abu sakaci ne iri na iyaye. Yarinyar ta ce lokacin da iyaye suka yarda da masu aiki a gida, to a nan lokacin ne wani ya samu damar yake amfani da ita ta anus nata, wato ta baya. Yana amfani da ita ta haka har ta zama professional akan wannan ɗanyen aikin. Ta kan fita waje wani amfani da ita ta haka, sannan kuma tana samun kuɗi ta wannan hanyar. Sanadiyar haka ya zamo yanzu anus nata yakan fitar da tsutsa, hakan yasa take yawan rashin lafiya kuma ba ta iya zama daidai. Malaman nan take ta tambaye ta tana zuwa asibiti? Ta gaya mata eh tana zuwa. Har ta da kanta malamar ta kai ta asibiti, ta haɗa ta da wani domin magance wannan matsalar, amma kashi abin ya ci tura. Daga ƙarshe da yarinyar ta rasa rayuwarta ta sanadiyar wasa da rayuwarta da yarinyar ta yi, kuma ta mai da karuwancin sana'arta. Ake amfani da ita ta kowane ɓangare ta anas da bajinan nata. Subhanallahi, ya kamata iyaye su san waɗanda za su ɗauka aiki domin tarbiyya tana iya fara ɓaci daga gida ne. Da fatan Allah shiryar da mu shirin addinin musulunci, amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.